8. Ɓangaren Faltum kuwa, ta jima tana kuka a bayin kafin ta wanke fuskarta ta fito. Asubar fari ta miƙe ta fita tsakar gidan nasu ba kowa, alamun babu wanda ya tashi. Ruwan rijiya mai ɗumi ta kindima ta yi wanka a gurguje ta ɗaura alwala ta koma ɗaki. Sallah ta tayar jin ana ta kiran assalatu, sannan ta shirya cikin riga da siket na atamfa. Ɗankwali ta ɗaura tare da saka hijabi. Jakarta ta ɗauka tana da sauran canjin ₦500 a cikinta. Takarda ta ɗauko da biro ta yi rubutu a cikinta kamar haka. Assalamu alaika ya hasken zuciyata. Haƙiƙa ina mai jin baƙin ciki a cikin zuciyata. Dalilin nisantar junanmu da za mu yi, ga wayata na manta ban ɗauko ba bare in samu lambarka. Ina roƙonka da ka tallafi zuciyar marainiyar Allah, kada abin da na yi maka ya sa ka juya min baya. Yau za mu bar Gombe, za mu koma garinmu can jihar Borno, Bama Local Government. Can wata anguwa wai ita Kaigamari. Duk wanda ka ce mai gidan Alhaji Hashim mai anguwa zai kai ka har gidan kakana wanda ya haifi mamana. Sabida ba ɓoyayye ba ne. Idan an kai ka can sai ka ce gidan Hafsa matar marigayi Husaini. Wajen 'yarta Faltum, don girman Allah ka zo. Daga ƙarshe ina addu'ar Allah ya sa wannan wasiƙar ta je hannunka. Na gode, ina son ka Alfat. Ta kare rubutun tana kuka. Kuɗin ta ɗauka da takardar ta hanyar waje a hankali ta buɗe gidan ta fita. Kamar mahaukaciya haka take tafiya har ta ƙarasa titi. Da yake asuba ce ba abin hawa sosai, da ƙyar ta samu kana ta yi kwatancen asibitin. Cikin mintuna kaɗan suka ƙarasa, tsai da shi ta yi a guje ta nufi gate ta ƙwanƙwasa. Mai gadi ya buɗe mata. Don Allah ga wannan ka ba wa dakta, ta faɗa cikin sauri. Cikin rashin yarda mai gadin ya amsa tare da mayar da gate ɗin ya rufe yana tunanin wani dakta. Sabida likitocin suna da yawa. Ganin Dr. Fahad ke da duty ya sa kawai ya nufi ofis ɗin shi ya ƙwanƙwasa ya miƙa mai kana ya koma wajen aikin shi. Dr. Fahad cikin mamaki yake duba wasiƙar, sam ya kasa gane mai ta ƙunsa. Don haka ya naɗe ta ya cusa a aljihun wandon shi ya ci gaba da sabgar gaban shi. Cikin hukuncin Allah ta koma gida duk a tsorace kar mama ta tashi ba ta ganta ba. Sallamar mai Napep ɗin ta yi tare da shiga gida lokacin kusan an ma idar da sallah a masallatai. Har lokacin kuma ba su tashi ba, sai da ta tashe su tana nuna wa mama lokaci. Salati mama ta yi tana mamakin yacce suka makara haka, ko don gajiyar zirga-zirgar jiya ne oho. Ga kuma tafiya a gabansu. Wanka suka yi tare da sallah suka fara harama, wajen ƙarfe 7 suka nufi tasha. Bayan koke-koken rabuwa da aka yi da mutan gida, har suka shiga mota Faltum tana kuka tana kallon Gombe. Lallai komai na da sila. Kifa kanta ta yi a saman cinyarta tana rizgar kuka, tun mama tana rarrashinta har ta yi mata banza. A haka barci ya ɗauke ta cike da mafarkin Aliyu. Ba su suka isa ba sai wajen yamma, can a gajiye suka ɗauki abin hawan da ya kai su anguwarsu. A ƙofar gidansu wanda yake kusa da na Baba Hassan mai motar ya ajiye su. Gidan na nan yadda yake, sai dai an gyare shi an mai fenti, haka nan an datse shi da kwaɗo. Cikin gidan Baba Hassan da ke gefen na su Mama ta ce su shiga da sallama a bakinsu. Rahama matar Baba Hassan tana zaune a saman kujera 'yar tsugunno suka yi idanu huɗu da Mama. Da sauri ta miƙe cike da farin ciki take cewa, "Yauwa nake gani kamar Maman Faltum, oh daman za mu ƙara ganin juna?" Ta faɗa tana runguma Mama a jikinta. Cikin sauri yaranta 'yan mata waɗanda za su yi sa'anni da Faltum suka fito suna murna, su ma suka yi wajen su Faltum suka rungume su. Kafin ka ce kwabo tuni gida ya kaure da murna, kafin komai ya tsagaita Umma Rahama ta kai su ɗaki. Ruwa da lemukan roba aka yi ta dire musu bayan dambun nama da aka jera musu. Yaran Baba Hassan 'yan mata guda biyu da maza samari. Zaune suka saka su Faltum a gaba suna farin ciki. Bayan sun ci sun sha suka yi sallah wajen la'asar Baba Hassan ya dawo gida. Shi ma ya yi farin cikin ganin matar ƙanin nashi tare da yaranta sosai ya nuna mata ɓacin ransa na yadda ta saka ƙafa ta bar gida a kan ƙaramin dalili. Kai mama ta sunkuyar tana mai jin tsananin kunyar shi akan irin abubuwan da ta dinga yi masa. Wajen magariba 'yan uwan mama suka shigo, yayyenta da ƙannenta waɗanda aka aika musu rufe ta suka yi da faɗa.
Bayan da suka gama jin labarin da ta ba su na bayan rabuwarta da gida irin ƙalubalen da ta fuskanta. Su ma irin tashin hankalin da suka shiga suka yi ta ba ta labari har wajen 10n dare. Kafin su yi sallama kowa ya nufi gidan shi. Iya gata dai su Faltum sun gani a wannan rana. A gidan Baba Hassan suka kwana, washegari kuma bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen saka ma'aikata aka gyara masa gidansu tare da zuba sabbin kayan ɗaki wanda kowanne ɗakinsa daban. Kayan abinci fal a sito, sannan ya ce wa Khalifa zai koma makaranta. Ranar da bai da lecture yana bin yaran shi maza kasuwa suna ciniki tare. Har kuka mama ta yi ganin yacce Baba Hassan ya kyautata musu. Da taimakon Umma Rahama da yaran Baba Hassan komai ya kammala. Faltum kallon ɗakinta take wanda aka mallaka mata ya ji kayan gado masu kyau. Ga babban falo wanda aka saka kayan kallo sai ɗakin Khalifa da ke kallon na Mama, wadda suke tare da Asiya ɗaki guda sai ƙaton sitting room da saukar baƙi da ke waje yana ɗauke da toilet da ɗaki guda a cikinsa. Sai da suka kammala komai sannan suka yi sallama da su Umma Rahama akan sai zuwa yamma za su shigo. Yanzu haka yaran Baba Hassan shida, maza uku mata uku, Muhammad babba mai bin sa Fatima Fanna, sai Salman mai bin sa Salma, sai Safwan da Safiya. Muhammad, Salman duk sun kammala secondary, yanzu haka suna makarantar gaba da secondary. Kuma suna zuwa kasuwa. Muhammad ya ɗan girmi Khalifa sabida Baba Hassan ya riga baban su Faltum haihuwa. Duk da baban Faltum ya riga aure. Fanna ce sa'ar Khalifa tana difloma, yanzu haka an saka ranar aurenta nan da 'yan watanni. Sai Salman da Salma tagwaye, sa'annin Faltum suna makaranta yanzu haka suna difloma. Yanzu haka suna level 1. Safwan ya girmi Safiya wacce ita Safiya sa'ar Asiya ce su kuma suna secondary. Wannan kenan. Su Salma na tafiya Faltum ta faɗa wanka bayan ta fito ɗaure da zani a jikinta. Ta kwanta sabida gajiyar da ke cinta, bacci ne mai daɗi ya yi awon gaba da ita. Ga sanyin fanka ga laushin gado, kafin ka ce mai tuni baccinta ya yi nisa. Gombe. Alam ɗin da ya saita na tashi daga barci shi ya tashe shi lokacin ƙarfe 3n dare. Alwala ya ɗaura bayan ya fito ya shimfiɗa darduma ya hau samanta, nafila ya yi bayan ya idar ya jima yana lazumi. Har aka kira sallar asubahi. Sannan ya miƙe daga abin sallar ya kuma komawa cikin bathroom ya ɗaura sabuwar alwala ya fito waje. Gaban madubi ya tsaya ya ɗauki turare mai sassanyen ƙamshi ya fesa a saman kayansa. Sannan ya fita daga ɗakin kai tsaye masallaci ya nufa wanda ke manne da jikin gidansu. Lokacin har an tashi jam'i, sahu ya bi aka tayar da sallar tare da shi. Har wajen shidan safiya sai da ya addu'o'i sosai sannan ya tashi ya fita. Gida ya koma a bisa al'adarsa sai da ya biya fat ɗin Abbi domin ya gaishe da shi. Zaune ya tarar da Abbi a kan kafet ƙafafuwansa tanƙwashe yana shan black tea. Tsugunnawa ya a gaban Abbi, "Abbi barka da safiya, fatan na same ka lafiya." Cikin murmushi Abbi ya dube shi, "Lafiya ƙalau alhamdulillahi babana, zo mu sha ruwan ɗumi." A da idan ya samu Abbi na shan tea da safe yana zama ya taya shi, amma a yanzu kam shi yana tsoron duk abin da zai fito daga cikin gidan nasu. Girgiza kanshi ya shiga yi daga bisani ya ce, "A'a Abbi, kai dai ka sha." Tsira mai idanu Abbi yayi yana nazarinsa na wani lokaci kafin ya ce mai, "Magana ta ƙarshe da ni da kai akan maganar aurenka, daga wannan karon ba zan sake yi maka magana ba. Shekaru kusan 40 babu kaɗan amma kullum kana abu tamkar ƙaramin yaro." Abbi ya faɗa cike da takaici. Girgiza kansa ya tare da ƙurawa Abbi idanu, tabbas Abbi yana cikin damuwar rashin aurensa, wanda ya dangana hakan da lokaci. "Abbi, ka yi haƙuri, insha Allah lokaci ya yi, ina nan ina neman wacce za mu daidaita, ba na son jan dogon lokaci insha Allah." Ya faɗa cikin tattausar murya. "Ban gane kana nan kana nema ba, ina Fatima da muka yi maganarta?" Abbi ya tambaye shi. "Abbi ba ta so na, na je gidansu na nuna mata ina son ta, ta ce ita ba ta so na. Sabida haka ba zan takura mata ba, Allah ya sa hakan ya fi zama alkhairi a gare mu amin." Tausayi Ali ya ba wa Abbi, tabbas a rayuwa ba komi kuɗi ke siyan shi ba, domin inda kuɗi ko kyau na ba da soyayya, da ya tabbata wannan yarinyar da gudu za ta so ɗan nashi. "A'a fa my son, ko dai ka yi mata ba daidai ba ne?"
Ka fa san mata 'yan lallaɓawa ne. Ɗago kanshi ya yi yana mamakin maganar Abbi. Ni kam ban mata komai ba, amma haka ma Fahad ya faɗa min da na masa bayani. Ya faɗa cikin karaya da lamarin yarinyar, don shi kam abin nata ma har tsoro yake ba sa. Kar ka damu, ka yi ta addu'a, insha Allah dukkan alkhairi ba zai tabbatar mana da shi. Abbi ya faɗa cikin son ya kwantar mai da hankalinsa. Sun ɗan yi hira a kan abin da ya shafe su sannan ya tashi ya bar ɗakin Abbi. Ko da ya tashi komawa ɗakin shi ya tuɓe kayan shi ya zura wa ƙofa ki ya kwanta barci. Bai tashi ba sai wajen ƙarfe 12. Salati ya yi tare da nufar toilet ya yi abin da zai yi sannan ya fito ya kintsa kanshi cikin wasu haɗaɗɗun ƙananan kaya. Ya fesa turare, ya ɗauki abin da zai ɗauka, ya bar gidan. Ƙayataccen wajen cin abinci ya nufa ya cika cikin shi daga nan ya wuce wani babban sito. Ya lodi uwar siyayya cikin boot ya wuce gida, sai da ya fakin sannan ya kira direba. Ya ba shi kin motar tare da umartar shi ya kai kayan gidan su Faltum. Komawa ɗakin shi ya yi ya kwanta sabida yau bai da aiki a asibitin shi. Ana kiran sallar azahar ya tashi ya alwala ya nufi masallaci. Rana ta ƙwalle sosai a daddafe ya dawo gida ya baje a falo ya sakar wa kansa AC. Ya kunna kallo ba tare da ya fuskanci abin da ake a TV ɗin ba. Jin wayar shi na ringin ya sa ya ɗauka ya duba tare da karawa a kunnen shi. Daga ɗayan ɓarin direba ya masa sallama kana ya ce, "Ranka ya daɗe, wallahi na je amma mun yi saɓani." Lumshe idanuwan shi ya ransa yana ayyana ta tafi yawon nata. Kafin ya ji maganar direba still a kunnen shi, wai jiya sun wuce garinsu kuma ba za su dawo ba. Miƙewa ya yi tsaye jikinsa na rawa, "What?" ya faɗa jikinsa na fitar da gumi kamar an watsa mai ruwa a jikinsa. Dama ba 'yan asalin nan ba ne, cewar matan gidan, yanzu haka kwanansu ɗaya a garinsu. Na tambayi lambar wayarsu an ce wallahi ba su da ita. Takaici baƙin ciki su ne suka tarar masa. Bai tsaya jin sauran bayanin nashi ba ya ce mai ka je da kayan gidanka kawai, na gode. Godiya direba ya soma yi yana mai addu'a wacce bai tsaya jin ta ba ya yi wurgi da wayar kana ya zauna tare da saka hannu ya dafa kanshi. Fati, kina sane da irin son da nake miki amma ki tsallake ki tafi kika bar ni. Wallahi tallahi duk inda kike sai na nemo ki a faɗin duniyar nan sai kuma na gasa ki da soyayyata. Ya faɗa idanuwan shi na zubar da hawaye wanda sai da ya kuka tamkar mace kafin ya tashi yana rangaji. Ya faɗa ɗakinsa hannun shi dafe da saitin zuciyar shi. Tsayin ranar haka ya wuni cikin sanyin jiki, haka ya kwana ya tashi ba walwala a tare da shi. Wanda hatta Abbi ya kasa gane kan yaron nashi. Haka nan a asibiti ma fuskar nan a tamke take, daga nan gidan su Faltum ya wuce. A nan ya samu cikakken bayani daga bakin Harira tana mamakin ina suka samo wannan santalelen saurayin mai ji da kuɗi da kyau. Haka ya dawo gida yana saƙe-saƙen hukuncin da ya kamata ya yanke. Bayan sati 3, a taƙaice dai Ali ya zama tamkar zautacce, komi yana yin sa da ka ne. Tsayin satukan ko bacci ba ya yi, dukkan dare yana raya sa ne da nafila da tunanin Faltum a ran shi. Ga shi kuma har wannan lokacin bai da takamaiman inda zai nemo ta. A haka ya daure ya ci gaba da harkokinsa saboda ya yi imani da Allah da ƙaddara, tunda mahaifiyar shi ta rasu maye ba zai rasa ba. Amma can cikin zuciyar shi ya ƙullace ta a ran shi, ya kuma tabbatar da irin ƙiyayyar da take mai. Tunda har ta iya tsallakewa ta tafi ta bar shi, abin takaicin ma ana gobe za ta bar garin ya je gidansu. Amma ta kasa gaya masa, shi kansa Abbi sauyin yaron nashi ya dame sa ƙwarai. Ya lura hatta a aikinsa sauyin na son taɓawa. Domin yanzu ko shi ke da duty sai kai rana bai fita ba. Hakan yana mugun ɗaga wa Abbi hankali. Daga wajen Inna kuwa ta dage sosai ake wa Aliyu saukar Alƙur'ani tare da addu'o'i. Kuma alhamdulillahi komai na karyewa na dangane da sihirin da Mamsi ta yi mai. Ita ma Mamsin daga ɓangarenta babu sauƙi, domin 'yar tsama suke da Ali, sam baya raga mata. Baya sakar mata, haka nan yaranta baya shiga hulɗarsu. Shi damuwar da take damun shi ma ta fi gaban abin da take mai. Haka rayuwar ta yi ta tafiya kusan wata ɗaya da rabuwar shi da Faltum, amma daidai da rana ɗaya bai taɓa tsallakewa a kan tunaninta ba. Borno. Komai Faltum tana yin shi ne a cikin sanyin jiki.
Daidai da rana ɗaya kuma ba ta taɓa tsallake tunanin Aliyu a cikin ranta ba. Haka kwanaki ke tafiya, ga shi har sun yi wata guda a cikin garin na Borno. Cikin wannan lokacin Baba Hassan ya sama mata wata makarantar koyon kwamfuta a nan gabansu. Asiya kuma ya haɗe ta da Safiya suna zuwa school tare. Khalifa yana fita makaranta shi ma. Ranar da ba su da makaranta ya bi su Muhammad kasuwa. Tsakanin Mama da Baba Hassan kuwa tamkar wani abu na rashin fahimta bai faru a tsakaninsu ba. Domin sosai suke mutunta juna, ita da Umma Rahama kuwa matar Baba Hassan, kamar yaya da ƙanwa. Kusan kullum suna tare, Mama tana gama aikinta take shiga gidan Baba Hassan wajen Umma Rahama su yi ta hirarsu. Haka nan yayinta suna yawan ziyartar ta har ma su kawo mata kuɗi da abubuwan amfanin rayuwa. Yau Juma'a. Tun wuri Faltum ta dawo daga makaranta, tana shiga gidansu ta tarar da su Fanna a baje a saman kafet. Suna cin abinci. Daman yanzu haka ne yawanci su Fanna a gidansu suke haɗuwa su ci abinci tare da su. Jikinta sanyi ƙalau ta wuce ɗakinsu ba tare da ta kula maganar da suke mata ba. Salma ce ta zare jikinta tare da nufar cikin ɗakin Faltum. Tarar da Faltum ta yi a zaune ta rabka uban tagumi, hawaye na bin fuskarta. Da sassarfa ta zauna a gefenta tare da saka hannu ta janye tagumin da ta yi. "Sista Faltum, mai aka yi miki?" Take tambayar ta cikin rashin jin daɗi. Kamar jira take, sai ta kwantar da kanta a jikin Salma ta sanya kuka mai ƙarfi. Sai da ta yi kusan mintuna 10 tana yi sannan ta ɗago tana share hawayenta. "Salma, tunanin likita na ya matsa wa rayuwata. Wallahi inda su Baba Hassan za su bar ni sai na je Gombe na nemo shi." Ta faɗa cikin kuka. Cikin rashin sukuni Salma ta dubi Faltum cike da tuhuma ta ce mata, "Waye likita? Ni a iya zamanmu da ke baki taɓa ba mu labarinsa ba." To masu saurare, bari mu dakata a
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kinna fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya. Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan, abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba? Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan zaki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.